Labari da ɗumi-ɗumi daga bakin Malam Ibrahim Khalil game da yanke hukuncin masallacin Sahaba wanda aka yi ta dambartuwa a kansa. A jiya ne hukumar majalisar malamai ta yanke hukunci game da turka-turkar da aka sha game da masallacin Sahaba wanda AY Mai Kifi ya gina masu. Daga bisani tun daga shugabancin masallacin abubuwa suka fara faruwa har kawo yanzu. Inda duk mun kawo muku tun daga farkon rikicin, inda yanzu majalisar malamai ta zartar da hukuncin cewar Sheikh Muhammad bin Usman zai koma tsohon masallacinsa ya ci gaba da sallah, kawai ya bar wa AY Mai Kifi nasa. Inda yanzu za ku ji jawabi daga bakin Malam Ibrahim Khalil game da yanke hukuncin da suka yanke. Bara ku ji yadda ta kaya daga bakin Malam Ibrahim Khalil ɗin kafin mu kawo muku maganar Sheikh Muhammad bin Usman ɗin kan yanke hukuncin da aka yi. Hakan ya yi mai daidai, ya karɓi hukuncin ko a'a? Amma kafin nan dai muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko wajibi ne mu gode wa Allah da ya taimake mu, sannan kuma dole ne mu gode wa DSS saboda sun ba mu goyon baya kuma sun taimaka mana wajen al'amari. Ko da yake daman su security in babu su babu ƙasa, ko da kan shugaban ƙasa zuwa kan nan jariri, in babu security ai ba mai zama lafiya. Da haka hakika muna godiya, musamman shi daraktan nan da mutuntawa da girmamawa da karramawa da yake yi. Hatta shi kansa Bin Usman ɗin, in ka ga yadda ya karrama shi ya mutunta shi, domin ya yi azumi amma ya sa aka kawo masa da kankana da apple da chips da wainar kwai da dabino. Eh, to ga wannan karramawa ce ka gani. Da haka muna godiya ga dukkan jami'an tsaro da hadda kwamishinan 'yan sanda da jama'a. Amma a gaskiya dole ne mu jaddada godiyarmu ga darakta na DSS na Kano da kuma ragowar jami'an tsaro gaba ɗaya wanda muke alfahari da su, saboda babu jami'an tsaro a kowace ƙasa a duniya ba wanda zai zauna lafiya, ba wanda zai ji daɗin rayuwa. Da haka dole ne wannan. Abu na biyu shine mun zauna a yanzu mun tabbatar da cewa za a buɗe masallacin Sahaba a ci gaba da sallah, amma saboda waɗansu shirye-shirye sai Juma'a mai zuwa, ba wannan Juma'ar ba, za a koma. Sannan kuma shi kansa Malam Muhammad bin Usman ya yarda cewa ya rabu da masallacin Rahama, Jami'ar Rahama.
Sannan kuma masallacin da ake tababa kenan.
Ya yarda ya tsame hannunsa daga ciki, kuma ya yarda zai koma masallacin Sahaba ya ci gaba da limanci.
Tsohon masallacin Sahaba kenan?
Eh.
Na'am.
Shi zai koma can da sallah.
So yanzu tsohon masallacin Sahaba.
A daina cewa tsoho, yana yin haifar da fitina. Masallacin Sahaba kawai. Ko yan jarida ma ku sharri ne tsiya ba ba kwani daɗi.
To ana cewa duk sunan
cewa A'a, wannan Jami'ar Rahama, wannan masjidin Sahaba.
Na'am.
Yawwa.
To wato ainihin masallacin Bin Usman na Sahaba ainihin
ya koma inda yake sallah tun da masallacin Sahaba.
Wannan shine wato hukuncin da majalisa ta
karɓa, kuma duk masoyansa da magoya bayansa sun amince.
Shine hukuncin da majalisa ta zartas.
Kuma majalisa ta yanke hukunci akan cewar zai koma masallacinsa ya ci gaba da sallah.
Ainihin masallacin su. To malam, yanzu wannan hukunci abinda kila al'umma za su so sani, majalisa ce ta zo masa da wannan buƙata ne hakan shi kuma ya amsa, ko a'a shine ya bi ya ga hakan saboda maslahar zaman lafiya?
A da tun a buɗe Jami'ar Rahama da 'yan lokuta ya taɓa cewa shi ba don wasu dalilai ba da ya koma masallacin Sahaba. Muka ce a'a, ya bari abubuwa kada a yi garaje. To kuma daga baya muka zo muka yanke hukunci kan cewar ya koma din. Da haka kuma yanzu ya yarda zai koma can ya ci gaba da harkokinsa, kuma ya yarda ba zai sake ba ruwansa da maganar masallacin Jami'ar Rahama.
To
Kawai abin da muka ce shine za a bambanta lokaci, saboda ko a Masar in kaji za a ga masallatai da yawa kusa da kusa, amma bambancin lokacin ka duba na Gadon Kaya ma da na Usman bin Affan da na Shehu Ibrahim, za ka ga ba nisa tsakanin su, kawai bambancin lokaci ne. To su ma haka lokaci za a bambanta.
Za a bambance lokaci tsakanin su.
Za a bambanta lokaci tsakanin masjidin Sahaba da Jami'ar Rahama.
Mafiya yawan magoya bayan shi Liman bin Usman, malam, abinda suke magana shine batun sallar Idi, tun da nan ne farfajiyar da suke yin sallar Idi. To akwai wani tanadi da majalisa ta yi domin nan ma samun maslaha, su Sahaba su yi, su ma waɗannan su yi, ko kuwa shifting za a dinga yi, in wannan yayi babba wannan yayi karama?
Ku dai ku shiɗanci ba ku jin daɗi. Ai wannan an sa shi amala tukunna.
To har yanzu dai da sauran rina aka ba kenan.
Ba wata rina aka ba.
Ba a zo batun sallar Idi ba?
Mun ce wannan an sa shi amala tukunna.
To Allah shiga fata malam, yanzu Juma'a ta sama, ba wannan ba, ita ce ake sa ran za a dawo sallah a masallacin Sahaba ta Juma'a. Shi Sheikh bin Usman ya zamanto shi ne wuka da nama a wannan masallacin, an ban masa kayansa kenan.
Wannan kuma lokaci ne zai yi bayani.
Amma dai yanzu shi can zai koma.
Yauwa, can zai koma. Rabo bayani kuma zai ka bari lokaci ya bayani, kamar wa lokaci da masa.
Daga ƙarshe dai malam, ba takura ba, wasu za su ce an zata majalisa za ta daddale abubuwan ne gaba ɗaya da ba za a ƙara waiwayar zancen bayan an wuce shi kawai, an wuce shi gaba ɗaya.
Ai ba ranar ɗaya ke ciki ba, ba kuma ranar ɗaya ke haihuwa ba.
Allah shiga fata malam.
Ya gaskiya ne mana, in ba ku yaɗa bibanci ba ku jin komai. Wato ku kuna son ku haifar da rigima da fitina.
Allah shi Allah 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 ya wuce mana gaba.
Ana kwantar Annabi ya riga ya ce sulhu shi ya fi komai, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi jihadi, ya fi zakka, ya fi duk ibada.
Ita ce babbar sadaka.
Yawwa, kuma Alkur'ani ya ce wa sulhu khair, mu kuma akan sa muke. Yawwa.
Mu ma abin da muke ƙoƙari mu tabbatar kenan malam, muka ce ba a gama daddalewa ba ne akan duk irin abubuwan da su magoya bayansa suke faɗa cewa abin da suke ji magana abubuwa, yanzu ka ce sai nan gaba za a iya sani.
Duk wannan kururuwar iblis ce. Mu ko ba mu alaka da shi.
Kiranka ga dukkanin ɓangarorin da yanzu kuka ce kun daidaita, ba mu sani ba, yanzu an bashi masallacinsa na Sahaba zai koma da yin sallah, to kuma mu'amala batun da ana ganin kamar an dan samu rashin jituwa a tsakani, akwai wani ƙoƙari da majalisa ta yi wajen daidaita ɓangarorin a mu'amalance?
Ai ko yanzu da ya fito daga mitin, mai sun gaisa da mai kifi hannu da hannu.
Tare aka yi zaman kenan dama.
A'a, ba tare aka yi ba, amma dai sun zo sun gaisa tare. Sannan kuma dukkan ragowar jama'a mabiya bin Usman Imam da kuma ragowar jama'a nan suna tare, kuma ba wata rigima, ba wanda yake gaba da wani.
Kiranka na ƙarshe ya shirya akan dukkanin al'amura, ba ma akan wannan taba ba, batun da wannan rikici na wannan masallaci ana ga kamar ya ɗan so ya bayyana malamai a matsayin kamar ko babu haɗin kai ko wani al'amari mai kama da haka, har wasu 'yan siyasa suna ganin kamar malamai su kansu ba su haɗa kansu ba, ya za a yi 'yan siyasa su haɗa kansu? Akwai wani kira da za ka yi wajen ganin cewa irin haka bata faru ba?
Na farko dai kan malamai a haɗe yake, kuma waɗannan ba wani abu ba ne sabo, rayuwa haka ta saba. Abu mai kyau shi ake rigima a kansa, ba a rigima kan abu mara kyau. Kuma ai ban da 'yan siyasa ma rigima da rashin daidaito a junansu. Amma kiran da nake shine kullum idan wani abu ya taso a je ga magabata. Kowace irin rigima ta taso a koma ga magabata. Manyan magabata su ne malamai da shugabanni. Da haka lalle ne mutane ko me taso musu koma wajen magabata, su ne malamai da shugabanni. Sannan kuma mutane su daina yarda da jita-jita da labaruka na ƙanzon kurege. Sannan kuma 'yan jarida ku daina yin tambayoyin da za ku dinga ba wani ƙofa da zai yi amfani da ita ya yi shiɗanci.
To har da mu kuma malam?
Har da kuma na.
To Allah ya ba mu iko. A Sheikh Ibrahim Khalil, muna matuƙar godiya, kuma Allah ya ba kula don wannan sasanci da kuka ce kun yi, kuma Allah ya sa an kawo ƙarshen wannan tababa da ake kai.
Ai insha Allah bisa taimakon DSS da Commissioner of Police, ai bisa taimakon waɗannan jami'an tsaro, ai komai ya ƙare. Ai dama inda hukuma ai babu wata rigima, an ka gana rigima ai ba hukuma. Daga wannan insha Allah da taimakon Allah subhanahu wataala, sannan da taimakon jami'an tsaro da kuma ragowar mutane da suka yarda da maslaha, ai komai ya warware.
Muna matuƙar godiya ya shehi.
To mun gode.
To kun ji jawabin Malam Ibrahim Khalil ɗin game da yanke hukuncin masallacin Sahaban wanda majalisar malamai ta zartar. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.